Hi guys, barka dare, da fatan mun taya mun lafiya. Okay? A cikin wannan bidiyon insha Allah sama da differentiating din wani abu da na fahimta akan project din Hamster Kombat. Duk da yanzu na kalli sun yi saka wani sabon update a wanni da suka wuce. Zan yi bidiyo akan wannan update din na wannan key da kuma buy skin din da suka sa. Tabbas wannan ma abu ne da sai an yi nazari sosai akan shi saboda gudun kuskure. Okay? A cikin wannan bidiyon insha Allah zan tattauna akan abin da ya shafi profit per hour da kuma coin balance. Za ku ga cewa tun da ake ta wannan hayaniyan ban taɓa fitowa na yi bidiyo a kai ko na yi wani dogon voice ko kuma wani abu na posting akan profit per hour ko coin balance ba. Za ku wani abu ne duk bai ruɗa ni ba. Okay? Iyakacin dai abin da zan iya cewa na taɓa faɗa a kai shine a tara coin balance sannan a boost profit per hour. Dan iya cewa wannan na yi wannan magana. Okay? Tun bayan wannan ban sake cewa komai ba. Kuma a daren da zan sa daily combo ko kuma wani abu nan, nakan sawa da foton account ɗina mafi yawa ina gani a cikin group ɗina kuna kallo. So za ku ga cewa ina tara point ɗina and then kuma profit per hour na yana nan daidai. Okay? So a cikin wannan bidiyon insha Allah zan so mu ɗan yi la'akari da ko in ce dan sharing muku experience ɗin da na yi akan wannan project na Hamster. Definitely gaskiya project ɗin Hamster suna da experience sosai da sosai. Project ne, dev ne masu kai sosai. Kuma kun san experience a space in crypto is the best. Duk kuɗin team ɗin coin in dai ba su da experience ba inda project ɗin su zai je. Amma duk talaucin su, duk talaucin su, wallahi suna da experience dole ne a ɗau a dama da su. Domin me? Mu ɗauki misali daga mai Ethereum, that's Vitalik. Vitalik idan ka kalle shi kafin ya kirkiri blockchain Ethereum a 2013 ne ko 14, idan ka kalle shi a kwandala ɗaya ba za ka ɗauki wannan mutumin ba. Za ka kalle shi kiya kiya a yayyage da sauransu, kayan sawan saman ka kalla sai ka rena, mugun talaka ne. Amma da yake yana da experience, yana da kai, ya shigo harkan crypto, ya nazarci abin sosai, ya zo kirkiri wannan blockchain ɗin shi na Etherscan, that's Ethereum blockchain. Za ku ga cewa tun da ya kirkire shi ya fitar da wannan mechanism nashi na EVM, Ethereum Virtual Machine. Za ku ga tun da aka kirkiri Bitcoin, tun da aka samu wannan abin Ethereum blockchain din, za ku aka yi ta samu ana ta kirkiran blockchain a space in crypto. An yi using na wannan EVM din da ya kirkira, ya kirkiri Ethereum blockchain din shi, ana ta amfani, aka yi ta amfani da shi, aka samar da different blockchain a space in crypto. So kun ga kenan talent ɗin sai ya zo ya yi bayar kuma aka yi ta amfani da shi har yau, kuma da EVM ake kirkiran blockchain. Okay, so wannan space din kamar yadda na gaya muku, idan ana maganar kuɗi kuma za ku ga cewa da a yanzu hakan nan babu coin da zai kai Dogecoin popular tashi ko wani abu nan, domin kun san su waye masu Dogecoin. Zan iya ce muku su Elon Musk su suke mallake da 90% na Dogecoin, da coin ɗinsu ne da sauransu. Okay, so amma za ku ga cewa baya functioning kamar yadda wasu coin ɗin suke. Idan muka ɗauke da su Solana, za ku ga cewa Solana ba wasu fitattun mutane ba ne suka kawo suka yi, amma a lokacin da suka gina blockchain ɗin ana buƙatar wani abu da ake cewa scalability, da suka zo sai suka solve shi, suka kawo akan blockchain ɗin su da sauri na blockchain, sai suka kawo blockchain ɗin su yafi kowanne sauri a lokacin. Kaga dole ne wani experience ɗin nasu aka karɓa aka yi amfani da shi a duniya. Okay, so shi yasa a ɓangaren mining ma, idan na kalli mining na shiga na buɗe app na kalli ba shi da wasu features, kamar misali mining ɗin TapSwap, gaskiya TapSwap babu wani experience a cikin abun ɗinsu, kana kallo ka san ƙaramin dev ne ya yi shi. Wasu ma suna cewa wani yaro ne ɗan shekara nawa. Shi yasa ba na ɗaga hankali na TapSwap. Ba dan taimakon community ba, TapSwap ba za a ji labarin ta ba ma, saboda gaskiya ba wani project ba ne na ku zo mu gani. In terms of use case ma, me suka ce za su yi Swapper? Menene Swapper? Decentralized exchange nawa muke da su a space in crypto? Kwaya-kwayen su ina suka je su? So da haka ga babu wani abun daga hankali ko wani abu nan. Wannan ba yana nufin cewa TapSwap ba shi da kyau ka daina yi ba ne, ni fahimta na na faɗa maka. Okay, so amma Hamster Kombat idan kuka duba wannan project din, dev din suna da ilimi, suna da experience sosai kamar yadda na gaya muku, domin a yanzu hakan nan babu wani mining da yake da future din Hamster Kombat, kuma kullum suna fitar da abin da yake ɗaure mutane kai, yake caja mutane kai. So mu dawo maganar mu na profit per hour da coin balance. Abin da na fahimta, ku duba wannan foton, za ku ga cewa a inda na zage na sa arrow biyun nan, in ka taba nan zai kai ka ɓangaren abin da ake cewa leaderboard din su. Idan ka je leaderboard din Hamster Kombat, mun riga mun sani yau in ka shigo mining din Hamster Kombat za ka ga an baka wani level ne wanda in ka tara point guda 5,000 za a kai ka wani point, wani level na gaba. Daga level na gaba ka tara point 25,000 za a kai ka level na gaba, haka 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 har ka je irin manyan level na su master, grandmaster, lord da sauransu. So me yake kai ka level daga wannan level ya canza maka level zuwa wani level? Shine point. Kaga kenan point ɗinka shine abin da yake ɗaga ka zuwa manyan level, kuma level ɗin nan is very important a kowane mining ma zan ce muku.
Level is very important, domin a level zaka samu profit mai ƙarfi. A sannan kuma a level duk abin da za a duba, ku ne manya a cikin tafiyar mining, okay? Ba a zuwa manyan level ma ba tare da jajircewa ko referral ba, okay? So a cikin Hamster idan muka duba, za ku ga dukkan wani level da za ka canja zuwa wani level, za ka ga point, adadin point suke considering da shi su canja maka level. Idan misali kana master, master ba a zuwansa sai kana da level, sai ka tara point din miliyan 50. Da ka tara miliyan 50, account ɗinka zai koma master. Shi kuma master, idan ka tara miliyan 80 ko 90, ba za ka taɓa barin wani level ɗin ba har sai ka cika miliyan 90, eh, miliyan 100 daidai. Kana cika miliyan 100, account ɗinka zai bar master, zai kuma grand master. Akwai wanda na taɓa karɓar wayar shi, na kalle shi yana level ɗin master, amma kuma profit per hour shi ta kusan miliyan 1, eh, miliyan 3 da wani abu. Na tambaye shi, ya aka yi level ɗinka yake ƙarami, ko grand master ma na kusan gama garin mutane kai baka je ba? Sai ya ce ai an ce masa profit per hour ya fi wannan point din, shi yasa baya tarawa. To a yau gaskiya ina so mu canja wannan mindset din. Lalle profit per hour yana da amfani, amma lalle coin balance nan ku tara shi don ku je manyan level, okay? Bayan da za a yi a bawa mai level grandmaster da wanda yake master a ba su point ɗaya, bayan da za a yi haka ta faru. Idan muka ce level shine kamar matsayi. Idan ka duba ko a rayuwanka ta yau da kullum, in aka ce wannan anguwar GRA ne, ka san anguwa ne na higher level, mutane da masu suke da kuɗi, ko wutan NEPAn su da kuɗin ruwan su da waye, za ka ga ya bambanta da na anguwan talakawa. So ba yanda za a yi a mining ɗin nan Hamster kana babban level, kuma wanda ke ƙaramin level dan ya tara profit per hour ya fika. Me yasa ma yawan profit per hour baya sawa ai crossing din mutum daga wannan level zuwa wannan level? Saboda it's not important. Saboda very important abu da za ku fara considering da shi level na Hamster. Idan ka je kan level, kaga cewa wancan level na gaba ba za ka iya zuwansa ba, to a nan ne sai ka ta tara profit per hour, okay? Kun ga amfanin profit per hour ya fito. Idan yanzu yau ka kamar yanzu ina matsayin master, grand master, da grand master ne yanzu haka ina da point sama da 500, ina target din zuwa Lord. Idan na je Lord din sai na tara point biliyan 1 shine za a kai ni Lord. Da na tara point biliyan 1 za a kai ni Lord. Ina zuwa Lord din nan kuma ina da point guda biliyan 1. So kafin na bar Lord sai na tara point biliyan 18. To na riga na san point biliyan 18 ba mai taruwa bane a guri na. In ku ce zan tara hidin shekara za a yi ana mining din. So kaga tunda na riga na san wannan, sai na amfani da experience ɗina a cikin Lord ɗin nan, sai in je duba top leader board ɗinsu, me yake sa a ɗora mutum akan wasu a cikin top leader ya dawo sama sama. To a nan kuma da ka kalli profit per hour ake amfani da shi, shi za a ɗora ka saman wasu a cikin level ɗin da kake. Misali idan kana grand master level na masu point miliyan 100 nan, idan har ka ga cewa kaiwa biliyan 1 zai maka wahala, to a nan gurin shawarar da zan baka, kai ta booster profit per hour ka, yanda a cikin grand master ɗin zaka dawo top top, ka dawo na sama, ok? Kun ga anan wannan shine amfanin profit per hour. Ita a level take booster mutum ta ɗaga shi sama. A cikin level in ana ba wa mutane miliyan 100 100, a first top 10 ko top 20 zaka samu su ana ba su 150 ko 200. To a definitely wannan shine shawara na. Lalle idan account ɗinka yana ƙanana, ka haurar da shi zuwa manyan level. In ka kai shi manyan level, kaga cewa level na gaba ba za ka iya kai shi zuwa ƙaramin lokaci ba, to ka boost profit per hour a wannan gurin, okay? Yanzu ni target ɗina in kai Lord. Ina kaiwa Lord, dukkan wannan point ɗin, ko in ce rabin sa zan ɗauki mafi yawa in boost profit per hour na, yanda a Lord ɗin ma zan zama ina cikin sahun top top. Kun gane ai? So wannan shine experience ɗin da na yi a Hamster. Za su yi amfani da level, and then a cikin level kuma za su yi amfani da top. Wani wanda yake kan wani shi zai fi wani point. Da haka a wannan bidiyon ina so ku fahimci cewa ba profit per hour bai da amfani ba, amma level ya fi shi. Shi kuma level ba a zuwan sai an tara point. Kaga yanzu da ka ci gaba da kone-konen point ɗinka, ya kamata ka tara point ka haura daga level ɗin da kake. In ka haura daga level ɗin da kake, a nan gurin kuma sai ka ci gaba da kone-kone kana tara profit per hour. So wannan shine shawaran da zan ba mu a wannan bidiyon. Lalle kada ka bar account ɗinka a ƙaramin level ka je ka yi tabbas tabbas profit per hour. Gaskiya za ka yi gwari, domin definitely tun da kaga sun yi adding na level. Yanzu haka da ana level 10 ne ƙarshe, da su matsayin Lord, amma sun ƙaro wani level wanda ake cewa creator, wanda za ka kalli gaba ɗaya mutum takwas ne masu kaje wannan matsayin. Ana tunanin ma duka team ɗin Hamster ne a wannan gurin. So definitely ka kalli yanzu tunda suna ƙara level, kuma level ɗin nan ba abin da yake kai mutum sai wannan yawan point ɗin. Kada ka taɓa yadda da ƙona point ɗinka kana ƙaramin level. Wannan shine shawarar da zan baka. Experience ɗin da na yi akan wannan project ɗin shine za su yi amfani da level, sannan a cikin level kuma in an zo cikin level ɗinku, wayanda za su fi samun point a level su ne masu profit per hour da yawa, okay? Da haka idan fa account ɗinka yana ƙaramin level, abokina, ka booster shi.
Ga group ɗinmu na matasan crypto, sai ku shiga don mun neman updates. Allah ya sa.